To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Kamar yadda kuke gani, mun san jama'a sun san wannan series ɗin da yake tashi ko kuma a ce yake popular a wannan shekara, wato Wata Shida. Akwai dalilin da isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya maganta ya ce za a dakatar da shi. Ko me yasa? Waƙa a bakin mai ita, in ji Bahaushe, ta fi daɗi. Amma za mu ari bakinsa mu ci masa albasa saboda ya zo da hujjoji bayyanannu. Shugaban tace fina-finan jihar Kano, wato Abba El-Mustapha, ya jinjina wa Daurawa kuma ya yaba wa Daurawa bisa yadda ya ƙwaƙulo wayannan sirrikan da aka ɓoye su. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin kwamandan Hizbar jihar Kano. Hakan ne isa Abba El-Mustapha da ya yunƙuro kuma daga baya sai ya fasa yunƙurawa. Me yasa Abba El-Mustapha ya fasa yunƙurawa? Ga dalilin da yasa Abba El-Mustapha da yunƙuro zai wa Daurawa wagi, kuma da ya duba sai ya ga zancen Daurawa a kan layi yake, bai sauka a kan shelda ba. Hakan ne yasa ya ɗaure wa Rarara gindi gaba da baya. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce akwai ɗabi'ar da ake yin ta a cikin Wata Shida bisa yadda Ɗahiru da Zahra suke abin da bai dace ba, saboda suna neman su shigo da sabon yanayi, ma'ana sabon musulunci a cikin fim ɗin Wata Shida. Saboda hakan ne ya sa ya ja kunne a fim ɗin nan da yake tashi wanda aka hana shi, kuma yanzu sai ga ana neman a canja shi, wato ko a sauya shi, a dawo da shi a cikin wannan ƙarnin. Hakan ne ya sa ya ce idan ba su yi wasa ba daga wannan special ɗin na huɗu, wannan series ɗin na huɗu, ba fa za a sake saki ba. Ya ce in dai ba su gyara sana'arsu ba ko kuma ba su tsaftace sana'arsu ba. Hakan ne ya sa ya ce musu kar su ce ba a musu adalci ba, sannan kuma kar su ce ba a kyauta musu ba, in ji kwamandan Hizba kenan. Za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba El-Mustapha, shugaban tace fina-finan jihar Kano. Ya yaba wa Daurawa kuma ya ƙara jinjina masa bisa yadda izo zai duba, ya duba ya tabbatar da abin da Daurawa ya yi a yaba masa, kuma abin da Daurawa ya yi a matsayinsa na shugaba na musulunci kuma na Hizba ya yi abin da ya dace. Hakan ne ya sa guda daga cikin jaruman Wata Shida suka fara jefo wa Daurawa maganganu, baƙaƙen maganganu daban-daban, amma ba kowa ce ta fi zaƙewa a cikin gaya masa magana ba face Zahra. Zahra, wacce aka fi saninta da matar Ɗahiru a cikin ɗin Wata Shida, ta fito ta nuna wa Daurawa fushinta kuma ta nuna wa abin da Daurawa ya yi bai daidai ba kuma abin da Aminu Daurawa ya yi bai dace ba. Hakan ne ya sa shugaban tace fina-finan jihar Kano ya ce abin da ta faɗa ta faɗa iya wannan, amma ta sake maimaita wata magana bayan haka, to fa za ta fuskanci hukunci, saboda kar ta ce ba a faɗa mata ba, sannan kuma kar ta ce an zalunce ta ba a yi mata announcement ba, ma'ana sanarwa. Shugaban Hizba na jihar Kano ya ce in dai ba za su tsaftace sana'arsu ba kuma ba za su gyara harshensu ba kuma ba za su canza suturar da suke sakawa ba, ya ce ba za su fasa dakatar da su ba kuma ba za su fasa yi musu wa'azi ba, sai dai Ubangiji ya ɗauki rayuwarsu. Amma muddin matsawar suna numfashi kuma matsawar suna raye, ba za su gaji su sa musu ido ba, tunda ai dukiya 'ya'ya ne su a gurinsu. Hakan abin da suka fito. Hakan ne ya sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake faɗin wayannan maganganu masu ɗaukar hankali kuma masu kama da nasiha. Ya ce tabbas in dai iya numfashi kuma in dai iya raye, gaskiya ma yanzu ya fara faɗa, saboda idan bai faɗi ta ba Ubangiji zai tirsasa shi, zai tsare shi a ranar ita gobe. Zai ce me isa bai faɗa wa jama'ar duniya.